Matsayin shugaban ƙasa a Washington ranar 20 ga watan Janairu.
To yanzu kuma bari mu je ga bakin da muke tare da su ta Skype. Bari mu fara da kai, Farfesa Kamilu Sani Fagge. Shin ya muhimmancin ranar rantsar da shugaban ƙasa a Amurkan yake?
Na, to rantsar da shugaban ƙasa na Amerika yana da muhimmanci ba wai ga ita Amerika kaɗai ba, ga duniya ma baki ɗaya. Saboda kuwa ita Amerika ƙasa ce mai tasiri ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ƙarfin soja, ta fuskar kimiyya da fasaha. Don haka ƙasashe da yawa, ko da abokan Amerika ne, ko kuwa a'a wanda suke ba sa ga maciji da Amerika, za su so su ga wannan rana, su ga wa za a rantsar, domin su ga kamun ludayin shi wanda shi ne zai tasiri ta wannan fuskoki. Misali, ƙasashe mu nan na masu tasowa, akwai harkar cinikayya tsakaninmu da Amerika, sannan kuma akwai hanyar taimako wanda ko dai Amerika ta ba da baki ɗaya kai tsaye ko a'a ta fuskar kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda a yau Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika za ta janye tallafin da take bayarwa ko nata wanda yake kusan ɗaya bisa huɗun wannan na Majalisar Ɗinkin Duniya, to da ta gurgunta al'amarin. To wa'annan abubuwa su ya sa ƙasashe da yawa suka sa ido su ga wa za a rantsar kuma su ga irin kamun ludayinsa. Don kamun ludayinsa shi ne zai tafar da al'amura, da haka mutane suke da shauƙi da sha'awar su ga wannan rana ta huɗu ta 20 ga wata duk bayan ga watan ɗaya duk bayan shekaru 4, domin a sannan ake sake rantsar da wani sabon shugaba na Amerika.
To, Farfesa, za mu dawo gare ka gaba a cikin shirin. Yanzu bari in zo gare ka, Sani Safiyan. A rahoton da muka sa a farko, ka ji irin bukatun Amurka daga wurin sabon shugaban. Shin kana ganin sauke alkawuran nan zai zo mishi da sauƙi?
A ƙwarai kuwa, abubuwan da ya riga alkawari a lokacin taron gangaminsa na cewa a ranar farko da in ya hau mulki ko kuma aka rantsar da shi zai rufe iyakokin ƙasar Amurka. To na tabbata Trump zai yi wannan, saboda wancan lokacin a 2016 alkawarin da yawa kamfen ɗinsa kenan, kuma yana hawa a ranar farko ya tabbatar da wannan, kuma ya yi magana kuma akan tattalin arziki cewa in ya hau zai gyara tattalin arziki, wanda ke bayan shekara ɗaya da rantsar da shi al'ummar Amerika za su fara ganin wannan sassaukan farashi da yi na kayayyakin masarufi a Amerika da irin kuma menene ma da ya shafi dai al'amuran yau da kullum a Amerika. So a bayanin da muka sa nan, na ga mutane da dama sun yi bayani abubuwan da suke so. Ƙwarai kuwa muna so mu ga cewa Trump lalle lalle, kamar mu 'yan Republican, ya mana alƙawari cewa in ya hau zai rufe border, zai kiyaye kuma illegal immigration. So muna addu'a cewa Trump ya mana wannan abubuwan. Amma abubuwan da tsammanin Trump zai yarda da shi ba ne shine kamar ɗaya daga cikin wanda suka yi bayani cewa kaga ya kamata a ce in Trump ya hau ya ga cewa irin yaran da suke transition a tabbatar musu ko kuma a ba su easier access na transitioning. So ba tsammanin Trump zai yi wannan ba, saboda dama shi a cikin campaign alƙawarukansa ba babu ciki. Dama shi abubuwa guda uku ma ya fi tsayawa a kai, shine cewa a ran da yana so ya gyara tattalin arzikin Amerika, zai gyara border, zai kuma reducing in inflation. Ina ganin abubuwan da Trump ya alƙawari kenan, kuma ina kyautata cewa zai yi wa'annan abubuwan da ya alƙawari ga jama'ar Amurka.
To, Farfesa, bari in zo gare ka, kana ganin Trump zai iya cika alkawuran da ya ɗauka, zai iya cika su?
Kuma sai a yi la'akari da halin yanayin duniya baki ɗaya. A yanzu gaskiya akwai matsaloli wanda za su sa ko da zai iya ɗaukan mataki, to ba fa za a ga yayi su da sauri kamar haka ba. Na farko dai shine matsalin tattalin arzikin duniya dai yanzu akwai matsala a ko'ina.
Wanda duk da ya kasancewa ita Amerika tana kallon kanta ne a matsayin ita ce wata jagora a duniya, don haka ta fi ba da wannan muhimmanci. To amma a yanzu inda duniya ta zamanto wani kaman ƙauye ɗaya, wanda abin da yake faruwa a wani ɓangare zai yi tasiri a wani ɓangare. To don haka abubuwan da suke faruwa za su rage wannan tasiri. Sannan kuma abu na biyu shine Trump ya zo yanzu a lokacin da ake famar da tashe-tashen hankali, wanda ƙasashen duniya, musamman ƙasashe masu tasowa, suna sa ido da kuma zaton cewa za a ga sassaucin wa'annan abu. Misali, can ga rigingimun Rasha da Ukraine, nan ga na 'yan Falasɗinu da Isra'ila, wanda kuma ga wasu guraren ma duk da ake samun tashe-tashen hankali can Siriya.
To, Profesa, za mu sake dawowa gare ka gaba a cikin shirin.